بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mai girma mataimakin gwamna, mai girma gwamnan jihar Kogi na da, masu girma manyan ma'aikatan gwamnati, masu martaba sarakuna, Khalifa Sheikh Ibrahim Sheikh Tahir Bauchi, halifofi, muƙaddamai, muridai, ‘yan uwa da muka halarci wannan waje mai albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Halifa, muna fara ƙaddamar da uzurinmu sanda Allah ya ɗauki ran shehi, kamar yadda ba kwa ƙasar mu ma Allah ya ƙaddara ba ma ƙasa. Amma mun ciro hakimanmu, mun yi waya da 'yan uwa, mun so a ce da mu aka yi jana'iza, Allah bai kaddara ba, don ba mu dawo ƙasar ba sai Litinin. Kuma tun kafin mu shigo Najeriya muka shirya, da yardar Allah za mu zo da kanmu mu isar da ta'aziyyarmu, don wannan wajibi ne a kanmu. Mun zo a madadin al'ummar Kano, muna tare da hakimai, ciki akwai Waziri da Madaki, Wambai, Tafida da sauran hakimai. Haka mun jawo da manya-manyan shehunanmu na Tijjaniya, ga kunan tare da Malam Khalifa Sani Shehu Mai Hula, da akwai Liman Arzai da Liman Jamilu Alƙadiri a Tijjani, Saidi Bashir Kalla da sauran manya-manyan jagororin Majalisar Shura da Tijjaniya waɗanda muka taho tare da su. Malam mai sunan Ciroma ya gama jawabi. Saboda shehi babu wani abin da za a faɗa a kansa wanda zai isar ko ya kewaye da irin rashin da ƙasan nan ta yi, addinin Musulunci ya yi, ɗariƙar Tijjaniya ta yi, almajiran Alƙur'ani suka yi. Kullum ni ina faɗa akan Ni kaina idan ana ƙirga malamai na ɗariƙa masoya Khalifa Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na ɗaya, shehi yana cikin sahun gaba. Tun muna yara muke ganin sa a Azare, muke ganin sa a Wudil wajen zikirin Juma'a, muke ganin su tare da Khalifa. Bayan Halifa ya yi wafati, haka shehu ya rungumi Ciroma da Ɗanya Ado. Bayan wafatin Ciroma, shehi ya rungume ni. In na shiga matsala, babu wani malami da yake fitowa ya magana a fili ya kare ni, ya bani taimako kamar shehi. Wannan abu ne wanda kowa ya sani. Kuma lokacin da Allah ya ƙaddara abubuwa suka samu da ni, a kullum na buga shehi waya, abin da yake fara cewa, "Innal ladhi farada alayka alqur'ana laradduka ila ma'ad." Saboda haka kullum ina cewa hatta komawa ta Kano addu'a shehi ce tana ciki. Wannan daga janibin alaƙa ta ɗan adam. Alaƙa ta ruhi, hakika na karɓi ɗariƙa wajen kakana, na karɓe ta wajen Shehu Tijjani Inyas, Allah ya gafarta musu. Amma tarbiyya, ga mai sunan Ciroma yana shaida, tarbiyya ta a hannun Shehu Dahiru Usman Bauchi ne. Kuma ban karɓi tarbiyya a wajen kakana ba, ban karɓi tarbiyya a wajen wani malamin Tijjaniya ba, sai a hannun Shehu Dahiru Usman Bauchi. Saboda haka shehi uba ne, kaka ne, murabbi ne, masoyi ne. Kuma har ina ƙara godewa ƙanina, ɗan uwana mai sunan Ciroma, a ko da yaushe yake tare da shehi, kafin jiki ya nauyi zai buga min waya, ya haɗa ni da shehi, na gaida shehi, shehi ya min addu'a. Har kwanan nan kafin na tafiyan nan, Allah ne ya ƙaddara ba za mu yi magana ba. Ya kira bana kusa da waya, sanda na same shi ya ce da muna tare da shehi, na so ku gaisa. Allah ya saka da alkhairi. Wannan tarihin yana da muhimmanci saboda mutumin da ya so kakanka, ya so mahaifinka, ya so ka, kai ba za ka ƙi shi ko ka ƙi abin da ya haifa ba. Saboda haka dukkaninku a wajena ‘yan uwa ne, kamar yadda na gaya wa wata daga cikin ‘yar uwanmu da na mata waya ne mata ta'aziyya tana kuka. Na ce ko gidan malamai ne kun fi mu sani. Kowa yana da lokacinsa. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin mutane wanne ne ya fi alkhairi? Ya ce man tsala umuruhu wa hasuna amaluhu, wanda rayuwarsa ta yi tsawo kuma aikinsa ya yi kyau. Aka ce wanne ne kuma ya fi sharri?
Ya ce man tsala umruhu wa khabutha amaluhu, wanda rayuwarsa ta yi tsawo, aikinsa ya muni. Allah ya raya bawansa shekara 101. A shekarun nan ba abin da yake yi banda tilawar Ƙur'ani da tafsiri da istighfari da hailala da salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da hidimar al'umma. Na ce idan ba mu gode wa Allah ba mai za mu yi? Saboda babu wanda zai dawwama a duniya. Da za a dawwama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai tafi ba. Amma a duba rayuwarsa, a duba zahirin abin da ya zo na shaida da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi, sai dai mu gode wa Allah, mu roƙi Allah, Allah ya sa mu ma mu kwatanta irin nasa, kuma Allah ya sa mu gama lafiya. Duk abubuwan da ya yi na alkhairi Allah ya bashi ladansu. Kusakuransa, ɗan adam baya rabuwa da kuskure, Allah ya yafe masa. Allah ya sa yanzu yana tare da masoyinsa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan tamu ta zo, Allah ya haɗa mu tare da shi. Ina ganin da izinin shi Khalifa Shehu Ibrahim, tunda mun zo da shugaban Majalisar Shura Khalifa Sani Shehu Mai Hula, za a ba shi dama ya yi jawabi kafin Halifa ya yi jawabinsa. Muna tabbatar muku da cewa muna da kyakkyawan niyyar ci gaba da wannan zumunci, kuma muna fata yadda shehi ya yi zumunci da Sarki Alhaji, ya yi da Halifa, ya yi da Ciroma, ya yi da ni, kada Allah ya kawo abin da zai sa zumuncin nan ya ƙare a kanmu, kuma Allah ya sa ya ɗore har zuwa ‘ya'ya da jikoki. Allah ya gafarta wa shehi. Waɗanda suka yi wannan hidima da mai sunan Ciroma yake faɗa, da waɗanda ya ambata da wanda bai ambata ba, Allah ya ba su lada. Muna godiya ga gwamnatin jihar Bauchi da gwamna da mataimakinsa. Tun daga can mun ga ko taron da aka yi ranar jana'iza, al'ummar Bauchi da suka bi wa'annan baƙi. Allah ya saka muku da alkhairi. Wannan gari da duk sauran garuruwan musulunci Allah ya tsare, Allah ya kare mu. Fitintunu da suke damu mu a ƙasa, Allah ya mana maganin su. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.